Da haka in ya koma ga Allah to ya zama alkhairi ne.
Na'am. Na'am. Wa ana shahidun alaikum.
Ya ce ni mai shaida ne a gare ku, ni zan yi shaida gare ku.
Wa inni wallahi.
Wannan maganar shaida din, wato an ce yana cikin hususiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ummatan baya da suka zo, Ubangiji zai tambaya ran alkiyama cewa na turo manzanni da saƙo zuwa gare ku, sun isar da saƙo? Sai al'ummar su ce ba a isar da saƙo ba ya Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce da annabawa, gashi sun ce ba ku isar musu da saƙo ba, yaya? Sai su ce ai ya Ubangiji mun isar. To waye shaida ku? Sai su ce al'ummar manzo Allah. Sai a juyo gare mu, mu za mu shaida ma sauran wato ainihin manzanni cewa manzala ya isar da saƙo. To wannan shaida din da wato ainihin zami musu, sai Ubangiji ya ce to ku da ku zamani da su ba, ya aka kuka zama za kuka san cewa aike ya zo musu, saƙo ya zo musu? Sai mu ce ai mun karanta a littafin Alƙur'ani da ka saka wa manzanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, albaitu ku shigo daga ciki. Ai saƙo ya zo. To ku menene shaida? To an yi wannan, an mun faɗi ce mun yi shaida ga al'ummatai cewa mun karanta littafin Alƙur'ani ya tabbatar da cewa aiken manzanni ya zo. To shikenan, shaidar mu da ita za a yi aiki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Ubangiji ya karkato kan al'ummar manzo Allah, ko kuma an aiko manzo na, aiko manzo na, sako ya zo muku? To sai wasu daga cikin al'ummar manzo Allah sai su ce a'a. Sai a ce to sako bai zo ba, kafirai kenan na ciki. Eh, sako bai zo ba. Sai Ubangiji tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama. To anan hususi Annabi take. Shi manzala shi yake yin shaida kansa da kansa, in yi shaida ba a ƙara tambaye wani. Kaga annabawan an tambaye, in an tambaye al'umma cewa an aiko, za su ce a'a. Sai a tambayi annabin, sai annabin ya ce ya Ubangiji na isar da sako. In ya ce na isar da sako, sai a ce menene shaidar ka? Kaga da annabin ake. Sai ya ce al'ummar manzo Allah. Mu kuma sai mu ce annabin ya gaya mana. To shi idan mu kuma al'ummar manzo Allah an yi tambaya, wasu daga ciki sun ce ba aiko manzo ba. To sai Ubangiji ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce ba aiko ba, ka isar da sako? Sai manzo Allah ya ce na isar. To shikenan kawai, shi ba kuma wanda za a tambaya. To wannan yana cin hususiyar manzo Allah, shi yake shaida aiken kansa da kansa. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh mana. Shi yasa ai wannan yake cewa ko sai na Anas ko lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu. Da aka zo tambaye sa, kowa na tambaye sa ya shugaba iki, yana faɗa wane ice kaza, wane ice kaza. Shi da aka zo kansa sai ya ce kafin shi da bayan shi ban ga irinsa ba, na sallame ku.
Ya huta.
Eh, ba sai ya tsaya yana ta wani kaza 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 ba.
Wallahi la anzura ila hawdi al'ana.
Shine shugaba yake cewa wallahi yanzu haka ina duba zuwa tafkina ranar alkiyama kenan.
Wa inni qad u'titu mafatih khaza'in al-ardi.
Shi lalle cewa ni an bani mabudan taskokin ƙasa.
Wa inni wallahi ma akhafu alaykum an tushriku ba'di.
Shugaba ya ce wallahi ni ba na jin tsoro al'umma ta ku yi shirka bayana, ba za ku yi shirka ba.
Walakinni akhafu alaykum an tanafasu fiha.
Sai dai ina jin tsoro za ku yi tanafusi, shine wato kwaɗayi a cikin lamarin duniya, wannan ne zai rikita ku. Manzo Allah ya ce ba za mu yi shirka ba. Eh, gashi yanzu an samu ko wasu mutane ko suna gefe, dan motsi mutum sai a ce da shi kafiri. To gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tsoratan mana shirka ma, ya san ba za a yi shirka ba, amma za a yi kwaɗayi a cikin sha'anin duniya. To kaga wannan shaida ce daga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Wa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala.
An karɓar daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Na'am. Ana Muhammadu nabiyyul ummi la nabiyya ba'di.
Manzo Allah yake cewa ana Muhammadu, Annabiyul ummi, ni ne annabi Muhammadu, in ji manzo Allah. Annabiyul ummi, annabi mai takama da wahayi. La nabiyya ba'adi, babu annabi bayana.
جوامع الكلم.
An bani matattaran kalmomi.
وخواتمه.
Wa khawatimahu, kuma da cikakkunsu.
نعم، وعلمت خزنة النار.
An sanar da ni wato matsaran wuta ga baki ɗayansu.
العرش.
Sannan kuma an sanar da ni wanda suke ɗauke da al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi magana guda ɗaya sai ta ɗauki abubuwa da yawa. Wata ran wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, yi min nasiha. Sai manzo Allah ya ce da shi, la tagdab. Ishi, ya Rasulullah, yi min nasiha. Ce, la tagdab. Wani la tagdab ɗin ka ɗauke ta kawai sai ka zauna lafiya. To shine uditu jawami'il kalim. Yana kuma daga cikin jawami'il kalim na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda duk ya aikata abin da yake so to zai haɗu da abin da baya so. Shine Hausawa muka ɗauka ko sai ka ana cewa mai aikin ma sha'a.
نعم.
To ai manzala ne ya faɗa. Shi ya fara faɗan kalmar sa, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a.
نعم. وعن ابن عمر بعثت بين يدي الساعة.
Dan Umar ya ce manzala ya ce an aiko ni dab da alkiyama, shine bayna dai sa'a, dab da alkiyama, an ji shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ومن رواية ابن وهب أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Daga ruwaya dan Wahabi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
قال الله تعالى: سل يا محمد.
Allah ta'ala ya faɗa. Ka tambaya, ka roƙa ya shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ما أسأل يا ربي؟
Sai na ce, ya Ubangiji, me zan roƙa?
اتخذت إبراهيم خليلا.
Bayan ka riƙe Annabi Ibrahim kuma ba daɗayi.
وكلمت موسى تكليما.
Ka yi zance da Annabi Musa zance.
واصطفيت نوحا.
Ka zaɓi Annabi Nuhu.
وأعطيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Ka ba wa Annabi Sulaiman mulkin da baka ba wani irinsa ba bayansa.
نعم، فقال الله تعالى.
Wato sanda Ubangiji yawa manzo Allah wannan tambaya din, kamar wato da shugaba ya ce ai ka ba wani kaza, ka ba wani kaza, ka ba wani kaza. Wato wani zance ne tsakanin wato Ubangiji da Abdullahi da haƙiƙi, Allah da bawan Allah na haƙiƙa. Wato wata shaguba ce Ubangiji ne yake so ya manzala sallallahu alaihi wasallam wani abu, sai ya ce da shi, faɗi abin da kake so in baka. To sai manzala ya jero annabawa da wani an musu kaza, ya jero Annabi Ibrahim, ya faɗi Annabi Musa, ya faɗi da abubuwa da aka yi, mawahib da aka yi wa manzanni. To sai Ubangiji ya ce da shi.
نعم، فقال الله تعالى:
Sai Allah ta'ala ya ce da shi,
أعطيتك خيرا من ذلك.
Wato ai abin da na baka ya fi abin da na basu.
نعم، أعطيتك الكوثر.
Na baka Alkausara.
وجعلت اسمك مع اسمي.
Sannan kuma na haɗa sunana da sunanka.
ينادي به في جوف السماء.
Ana kira da shi a cikin wato maƙyangyamar sama, a cikin sama din da aga Allahu za a ga Muhammadu.
وجعلت الأرض طهورا لك.
Sannan na sanya ƙasa ta zama tsarki gare ka ga al'ummarka.
ولأمتك.
Banda mu ba wanda yake yin alwala da ƙasa.
نعم.
Idan akwai alwalar da ake da ƙasa ko shine taimama an karasa ruwa. To banda al'ummar manzala ba wanda aka yi wannan.
وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Sannan na gafarta maka irin abin da ba za ka aikata ba na laifi, abin da ya gabata da abin da kuma zai zo, abin da ba za ka aikata ba na laifi.
نعم، وأنت تمشي في الناس مغفورا.
Sannan wato kana tafiya a bayan ƙasa ya Rasulullahi, wato kai abin gafartawa ne.
ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Yace ban yi haka da wani kafin kai ba.
وجعلت قلوب أمتك مصاحف.
Sannan na sanya wato zuciyar al'ummarka ita ce wato kamar littattafansu.
نعم.
Yanzu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka samu mutum ɗaya ya haddace hadisi miliyan 1 da isnadinsa da matanin. Zai iya gaya maka isnadin tar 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 da matanin.
نعم.
Ga Alkur'ani an haddace, ga hadisai an haddace, ga sauran wato littattafai.
نعم. نعم.
Banda al'ummar manzala babu wanda aka yi wannan.
نعم.
Shine yake cewa na sanya zukatan al'umma ya zama kamar shine littafinsu, shine allunansu.
نعم.
وقبأت لك شفاعتك ولم أخبرها لنبي غيرك.
Sannan na ɓoye cetonka gare ka, wato ban ɓoye shi ga wani annabi ba kafin ban da kai.
نعم.
Wato akwai ceto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wanda shi Ubangiji shi kadai ya san wannan ceton. Shine wasu malaman suke cewa inda Ubangiji ke cewa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Ubangiji ya yi wa manzo Allah tanadin wani irin ceto ran alkiyama, ba wanda ya san irin kalarsa sai Allah. A shine ai malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwashe kowa, list na yan wutan ma sai ya gani ba, sai ya karɓa, babu al'ummarsa ko ɗaya, sannan yake ba da littafin skakan din littafin yan wutan, sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisin daban.
رواه حذيفة.
Zai fatu ya yi ruwaya.
بشرني يعني ربه عز وجل.
Yana cewa wato ya yi min bishara, ina nufin Ubangiji na, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، أول من يدخل الجنة معي من أمتي 70,000، مع كل ألف 70,000 ليس
Zai shiga aljanna daga al'umma ta, in ji Annabi, wato mutum 70,000. Ma kulli alfin 70,000. Tare da kowane mutum 1,000 kuma mutum 70,000 suna bin sa. Laisa alaihim hisabu, ba hisabi a kansu. Banda manzala babu wanda aka yi wannan. Kana ganin tsarin yadda Ubangiji ya yi wa manzala sallallahu alaihi wasallam, ka san baya nufin ya kona al'ummarsa. A yanzu kaman wannan goman ƙarshen da muke ciki, idan Allah ya datar da mu da kai kar daren nan da ake faɗa, ibada fa za a rubuta maka ta shekara 80 da wajen da wani abu ko wajen 83 ko da huɗu. To yanzu kowannen mu a nan Allah ya datar da shi a ɗora maka shi ibadar shekara 84, ka yi sallah daidai, ka yi azumi daidai a shekarun 84 ukun fa, abin da ake nufi kenan, duk sallaka da kai karɓaɓɓiya ce, duk azumin da kai karɓaɓɓe ne, duk sadakar da kai ta karɓu, duk zumuncin da kai ya karɓu. 84.
Na'am.
An gane? Kana ganin yadda Ubangiji yake shirya wa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake shirya wa Annabi, ka san bai nufin ya kona al'umma Annabi ba. Wannan kuma duk saboda Annabi ne. Shi yasa sai zuciya da baki ta kasa gode wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kurin farkon abin da za mu fara yin hadiya ga manzo Allah, farkon abu na farko shine ranmu. Shine abu na farko da za mu fara yi. Saboda haka Allah ya ƙara manzo Allah wasila da fadila fil janna. Na'am.
وأعطاني ألا تجوع أمتي ولا تغلب.
Sannan an bani cewa al'ummata ba za su mutu da yunwa ba, ba za a yunwa da mutane al'ummata za su dinga mutuwa ban ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tughlabu, sannan ba za a yi rinjaye akan ta ba.
وأعطاني النصر والعزة والرعب يسعى بين يدي أمتي شهرا.
Sannan Ubangiji ya bani taimako da buwaya da tsoratarwa ga makiya Allah, ya tsaba ne dai ummati shaharan, za su riƙa tafiya tare da al'umma ta tsawon wata ɗaya. Inda duk shugaba zai je yaƙi, sai mutanen wannan nahiyar sun yi wata ɗaya ba daidai ba.
An sa masa firgi.
Eh, sai sun ji su a tsorace. Kuma ga wata siffa da yake da ita, duk kasaitar sarki tun suna ba su fi so 40 ɗin nan ba fa, haka shugaba sallallahu alaihi wasallam zai yi wasiƙa, ya yi stamp a kai, tun ba su fi su 40 ba, ya tura wa sarakunan duniya cewa wasiƙa ce min Muhammadu Rasulullahi. A cikin duk wasiƙar da shugaba yake rubuta, akwai wata kalma iri ɗaya ce, kowa sai an gaya mai irin wannan kalmar, shine ka musulunta ka zauna lafiya. Tun ba su fi su 40 ba fa, haka shugaba. Sai ka masalta yanzu kaman ka tura wa shugaban ƙasa Amerika da wasiƙa ka ce ya musulunta ya zauna lafiya, ya za ka dinga tunanin rokokin nan na gabansa? Shi sa Shehu yake cewa ma haba mulkan kaɗo fa sha'anu arfa'u. Manzala bai taɓa tsoron wani sarki ba. Duk buwa ya haka zai har duk yadda ka kai da ana jin tsoron ka a duniya, haka manzala zai rubuta wasiƙa ya aika, ya yi stamp, ya ce kana son zaman lafiya, to ka musulunta. Wani ya karɓa ya faɗi alkhairi, wani kuma ya faɗi wani alkhairi. Akwai wanda aka kai wasiƙan ma ya yaga ta, manzala ya ce ya yaga mulkinsa, kuma haka aka yi.
Misali.
وطيب لي ولأمتي الغنائم.
Sannan an halatta gare ni da wato al'umma ta ganimar yaƙi, wanda al'ummatan ba a musu haka ba. In sun je yaƙin sai dai su ajiye, in yaƙin ya karɓi ta ƙone. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam sai aka bashi dama ya ci, in na ci ne a rabar, in bayi ne a rabar da su a yanda ake so. To banda manzala babu wanda aka yi haka.
وأحل لنا كثيرا مما شدد على من قبلنا.
Sannan an halatta mana da yawa daga abubuwan da aka tsananta wa mutanen baya. Mutanen baya abubuwan da aka tsananta musu an mu an sauwaƙa mana. Idan an ware waje a nan za a yi sallah al'ummatan baya, to duk inda kake fa sai ka zo nan wajen za ka yi sallah, sannan sallah ta yi. Duk inda kake sai ka je. In aka ce to shikenan gurin sallah fa a wajen bakin kogin nan ne na Wudil, duk wanda yake na unguwar sai ya je Wudil zai yi sallah azhar da la'asar, a nan za a karɓa, a nan aka yadda a yi. Mutanen baya haka aka yi musu. Amma albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda duk kake sallah ta kama kawai sai kai. Ya ce to ni aka yi haka, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ولم يجعل علينا في الدين من حرج.
Wato wannan abin ba abin da za mu ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama sai dai kurum kawai. Allah mun gode maka. Ana Abi Hurairah ta ba.
وعن أبي هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
نعم، ما من نبي من الأنبياء إلا وقد أوتي من الآيات ما مثله
Amana alaihi albashar.
آمن عليه البشر.
Shugaba Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzala yake cewa ma min nabiyyin min al-anbiya'i, babu wani annabi daga annabawa, illa wa qad udiya min al-ayati ma mislahu amana alaihi albasharu. Ma'ana sai an bashi wata mu'jiza wacce mutanen da suke tare da shi za su kalle ta su imani da ita da shi don wannan misali, irin kamar abin da aka ba Annabi Musa na mu'jizar nan ta sanda da fito da hannu ya yi haske da abubuwa dai da aka ba wa manzanni iri-iri. To manzala ce kowane annabi sai an bashi haka.
وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحى الله إلي.
Amma ni abin da aka bani, in ji manzo Allah, wa inna ma kana allazi utitu wahyan aw Allahu ilayya, abin da aka bani ni wahayi ne, Ubangiji ya wahayinsa zuwa gare ni.
فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة.
Malaki Domin ina ƙaunar in kasance mafi yawansu mabiyaran alkiyama.
معنى هذا عند المحققين بقاء معجزته ما بقيت الدنيا.
Ma'anar wannan zance da aka yi shine inda muhaƙiƙi na wajen muhaƙiƙai na ilimi, baqa mu'jizatihi ma baqiyatid duniya, dawama mu'jizar manzala mutukar duniya ta wanzu, wanzuwar mu'jizarsa kamar Alqur'ani. Kaga wannan wata mu'jiza ce wacce take baƙiya. To duk wani annabi daga sanda ya zo idan ya tafi to maganarsa ta ƙare, amma banda manzo Allah. Wata rana sai na Umar an je Khaibar an dawo, sai ya ɗauko wasu takaddu in nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, wannan takaddun kamar irin littafin mu. Sai manzo Allah ya ce da shi a takaddun littafin Annabi Musa ne. Sai ya ce ya Umaru, wallahi da Musa yana da rai yanzu ba shi da mafita a wajen Allah illa ya bi ni. Eh mana, mafitarsa a wajen Allah tsiransa.
وسائر المعجزات الأنبياء.
Sauran mu'jizozin annabawa ta tafi lilhini a wannan lokacin da suke tana sanda suke daga lokacin an gama ta ba za kuma ƙara jinta ba. Yanzu ina sanda Annabi Musa take? Kaga babu. Ina maganar wannan hasken na hannun? Babu. Ana akwai asarin? Babu. Ina maganar mu'jizar da manzannin baya suka yi? Duk babu. Amma ga Alkur'ani nan ana kallon sa. Kana canja rufa'a ta koma wasali ƙasa, ko ka canja fataha ta koma rufa'a, dan yaro ne dan shekara 10 zai ce da kai waje kaza akar makalla akwai gyara, ba daidai a karanta ba.
Saboda me? Saboda mu'jiza ce khalida. Mutukar akwai duniya, to mu'jizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan.
ولم يشاهدها إلا الحاضر لها.
Babu wanda ya ga wannan mu'jizoji na manzannin baya sai wanda ike ya je yayi zamanin su.
ومعجزة القرآن يقف عليها قرن بعد قرن لا خبرا القيامة.
Amma mu'jizar Amma mu'jizar alqur'ani tana nan, tana nan lokaci bayan lokaci har zuwa ranar kiyama.
وفيه كلام يقول هذا نخبته، وقد بسطنا القول فيه وفيما ذكر فيه سوى هذا الآخر باب المعجزات.
Wato akwai zantuka, yana nufin a cikin wannan fasali ba magana yake yi akan mu'jiza ba, tana ya tsawaita. Akwai zantuntuka da yawa wanda yake za a yalwata magana a kansu a cikin babin mu'jiza in an zo.
وعن علي رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda.
كل نبي أوتي سبعة نجباء وزراء ورفقاء من أمته.
Kowane annabi, kullu nabiyyin udiya sab'ata nujaba wa zara'a rufaqa min ummati. Kowane annabi an bashi mutum bakwai mataimaka a cikin al'ummarsa wanda suke abokan tafiyarsa.
وأوتي نبيكم صلى الله عليه وسلم 14 نجيبا.
An ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama mutum 14 wanda suke mataimaka, mutum 14. Shine ma da yake cewa a cikinsa akwai sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da dan Masa'udu Da Ammar bin Yasir.
وعمر وابن مسعود وعمار. وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن الله قد حبس عن مكة الفيل.
Ubangiji ya tsare wato giwa, masu giwan daga su shiga Maka, Allah ya kare ta.
سلط عليها رسوله والمؤمنين.
Sannan kuma wato Ubangiji sai ya sallada manzo sallallahu alaihi da mumine a kanta. Makka wato tana da alfarma, ba a iya shiga a yaƙe ta. Allah ya bata wannan alfarma din. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa wato an tsare ta daga barin wato ma'abota giwan nan. Yace wa sallada alaiha rasulahu wal mu'minina. Sannan kuma Ubangiji ya sallada manzansa da muminai a kanta.
وإنها لا تهل لأحد بعدي.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ba ta ƙara halatta ga wani mutum bayana ba.
وإنما أهل لي ساعة
min naharin, cewa an halatta min ita wata sa'a ɗaya da rana. Shine lokacin da aka fita Makka kenan, lokacin da manzo Allah ya shiga da mutum 12,000. Mutanen Makka suka gigice bayan ga yanda suka yi shugaba sallallahu alaihi wasallam, ga yanda ma yanayin hijirar tasa ta kasance. Sai da aka samu mutane marasa kunya su 10 a Maka, ko kuma a ce wanda suka fi kowa iskanci su 10, suka riƙe manya-manya makamai suka tsaya ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi masa butaci. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ai an masa lokacin izini ya yi hijira ya koma Madina. Ya ba wa Sayyidi Ali kayayyakin mutane da suka bashi ajiya. Ya yi masa addu'a, ka kwanta akan gadona, ba abin da zai same ka. Ya fito ya kalli wannan mutane, ya karanta wata aya cikin surat Yasin, wajen Allah min bayna aydihim suddan wa min khalfi fa gashi na fa la yusirun. Ya dinga zuba ƙasa akan su, ya fice, ba su gan shi ba. Wanda suke bin shugaba sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbai suka riƙa zirarewa, suka dinga bin sa kaɗan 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 kaɗan. Wasu ai musu hulaƙanci kafin su tafi, abubuwa iri iri. Amma sai gashi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo fatahu Makkata, ya taho da mutum 12,000. Sai gashi mutanen Makka a gigice. Malam Abu Sufyan yana cewa to yanzu ya za a yi? Yana cewa da Sayyidina Abbasu, wannan dan uwana, dan uwana ka mulkin nasa ya girmama, da ya ga mutane suna hucewa. Dan shugaba sallallahu alaihi wasallam wani tsari yayi. Dama an yi magana cewa a zo da Abu Sufyan ya tsaya ya ga inda musahabai za su riƙa hucewa. Ya gani sai ya ce wannan dan uwana ka mulkin nasa ya girma. Sai na Abbasu ya ce bar wannan zance, ba mulki ba ne, nubuwa ce. Malam ya ga Imamu Ali a gaban manzala, yana cikin giwon manzala, da yake cewa wannan waye, wani irin sadauki ne haka, wannan wani mutum ne haka mai kurjini? Sai na Abbas ya ce Ali bin Abi Talib ne fa. Sai lokacin da aka hijira bai fi shekara 10 ba.
Ya gan shi ya canja mala. Shi ne yake cewa da shi, to yanzu ya za a yi? Zantuka da yawa an faɗa a cikin musulunta Abu Sufyanu. Wasu suka ce da daddare ya sa aka lulluɓe shi kamar amarya, aka kai shi gurin manzala ya tuba. Ya ce zan kai ka, yana da afuwa ai. Ya ce amma za mu je tare, amma ina tsoron wane da wane na kusa da shi ɗin nan. An ce an kai shi da daddare gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta. Wasu kuma suka ce a wannan shelar da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi, a yi shela cewa duk wanda ya shiga Ka'aba ya shiga Ka'aba ya tsira. Sai manzo Allah ya wata hikima, ya ce wanda kuma da ya shiga gidan Abu Sufyanu shi ma ya tsira. To wannan girman mashin da aka yi ta sa wasu sun ce shine ya karɓi musulunci. Ala ayi halin dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Maka suna tsorace, suna gigice. Ya shiga yana mai sunkuyar da kai, yana tsarkake Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shikenan, duk mun mutu, duk yanka mu za a yi. Manzo Allah ya ce da su, sun firgita, ce da su kowane ya kwantar da hankalinsa, na yi muku abin da ɗan uwana Yusuf ya wa 'yan uwansa, babu zargi a kanku, kowa ya tafi babu zargi. Haka manzo Allah yi musu. Tunda har shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina nan, yana waiwaya yana kallon Maka, yana cewa zan tafi inda Allah yake so, in ba inda nake so. Yana son Maka a cikin zuciyarsa. Amma haka ya dawo kuma a buwaye, a girmame, su kuma suna kaskantattu, sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan magana da yake faɗa, wa inna ma uhillat li sa'ata min nahari, an halatta min Maka awa ɗaya ta rana da aka yi, ni aka yi wa haka, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi wa wani, ba a halatta wani ya yaƙe ta haka ba. Wanda da aka je din an yi shirin yaƙin, amma ba yaƙin aka yi ba, tunda kowa ya bi, kaga ba magana yaƙi. Wani Irbad bin Sariya ta ce,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace na ji shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa
إني عبد الله وخاتم النبيين.
Ni bawan Allah ne kuma cikamakin annabawan Allah.
نعم، وإن آدم لمنجدل في طينته.
Kuma
أبي إبراهيم وبشارة عيسى بن مريم.
Kuma lokacin da nake annabi, na san annabi ne ni, in ji manzo Allah. A lokacin Annabi Adamu yana tsakanin yumbunsa, yana kwaba cikin yumbu. Shine shi yake cewa ko Muhammadu Muktarun wa Adamu tsinatun. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san annabi ne shi, arifin bi nubuwatihi, Annabi Adamu kuma yana cikin tsakanin yumbu da tabo.
وعدة أبي إبراهيم.
Shugaba yake cewa ni ne addu'ar babana Ibrahim.
نعم، وبشارة عيسى بن مريم.
Ni ne bisharar nan ta Annabi Isa. Aka ga Annabi Ibrahim ya yi addu'a ko? Rabbana wa ba'as fihim rasulan yatlu alaihim ayati zakihim wa yu'allimuhum kitaba ko wal hikma. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addu'ar da Annabi Ibrahim yayi, ni ne. Kaga shugaba ne yake yin wannan maganar da kansa. Shine a karatun kwanaki nake cewa mu riƙa gane bambanci tsakanin babi na tawaru'u na manzo Allah da kuma babi na muƙami. Kaga a nan zaka ji sai ya ce ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Akwai kuma fasalin da muka huce inda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ce da shi ma khairul alamina, fiyen talaka, ya ce zaka Yusufu, ya ce a ba ni ba ne, ai Yusufu kenan, li'annahu nabiyyun Ibnu nabiyyin Ibnu nabiyyin. Wannan tawaru'u ne, a babin tawaru'u ne. To wani sai wasu sai su riki wannan wai da sunan karatu, sai a yi riki kagin da wannan, a ce ai ya ce ka a ce da shi shugaba, ai kaza, ai ga hadisin da kansa ya faɗa, ai ga inda ya faɗa, ai ga shi, ga shi, ga shi. Kuma sun sani, sun san wannan tawaru'u ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam a babin to yanzu kuma gashi yana ta faɗa ni ne kaza, ni ne kaza da kansa.